Do you know that nearly 6 billion people around the world are online? Limaj Data App is not just an application, it is a driving force advancing internet access and connectivity. And yes, great news awaits you. Six powerful features that define the excellence of the Limhaj Data App. No charges while sending money. Fast refund system that quickly returns your money if sending error. Smart feature that lets you check the strength of any network before buying data. Easy to use app with a clean and simple interface. High quality, long lasting data for your daily needs. 24/7 customer support always ready to assist you. A reliable source for powerful and affordable data. What are you waiting for? Go grab the opportunity. Because yes, if you snooze, you lose. For more access and information, their company is at building number 2, Office F3, Bureau de Change House, opposite Hamdala Hotel, Unguwar Rimi. Their customers is their family. Nimhaj Data App, an empire of connectivity.
أنا مش لاقي أي مكان جنبي أدفع منه الصراحة. استنى كده أسأل حد. لو سمحت، مفيش أي مكان أدفع منه الباقة ضروري قبل الساعة 4؟ سوبر ماركت أو أي مكان؟
سوبر ماركت إيه دلوقتي؟ ممكن تدفع من خلال ريم هات Data Connect.
فكرة حلوة. طب طالما فكرة حلوة، ما قلتليش ليه طيب من الأول إن أنا أنزله؟ ثانية واحدة كده أنزله، خليكي معايا.
وفر وقتك ومجهودك وخليك دايما قدام.
نزل. استني بقى أدفع منه.
تطبيقك الأول.
أنا دفعت وبسرعة. حلو جدا. Na gode.
تطبيق ليم هاش Data Connect مش بس بيبيع ال data، ده بيقدم خدمات كتير زي رصيد المكالمات وفواتير الكهرباء واشتراكات زي DStv، GOtv، StarTimes، وكمان شراء كروت PIN للاستعلام عن نتائج الامتحانات وإيكو ونيكو.
Ku sauke Limhaj Data Connect app shine mafita.
Ku sauke Limhaj Data Connect a Play Store ko App Store da sauri, da inganci, abokin tafiyar ku a kowane lokaci. Ita ce mafita.
Limhaj.
Adawa, adawa.
Kamar Rayyan.
Gaskiya ne. Wato Rayyan yana da lissafi ƙwarai da gaske, kuma yana da jajircewa a kan fannin aiki. Sa'an nan kuma yana da ƙoƙari wajen kula da aikin kamfani sosai da sosai.
Gaskiya ne, don na lura ba ƙaramin yadda ka yi da shi ba.
Kwarai da gaske. Saboda ban taɓa samun shi da wani laifi na rashin gaskiya ba. Yana da amana ƙwarai da gaske.
To, haka ake so a yi.
Haka ne. Akwai abin da nake so in faɗa miki.
Kamar me kenan?
Ranar da abin ya faru, ban yi shirin kawar da Farhana ba. Saboda haka koda tana raye, ba za ta kawo min cikas a kan lamarin kamfanin Al'amin ba.
Ka ji daɗi kenan har yanzu tana raye bata mutu ba?
Ƙwarai ko, a toke ko banda abinci, inda a ce ta mutu ta ina zan samu na aure mata biyu?
To wannan wani abin burgewa ne?
Ai kada ki damu, ko da ko mata huɗu nake aure, ke ce sarauniyarsu.
Ba wani nan, me yasa baka taɓa faɗan hakan a gabanta ba?
A'a, to saurin me kike yi? Kada ki damu. Wata rana zan gaya mata haka fuska da fuska. Zan gaya mata matsayinki a zuciyata.
Gara dai ka faɗa mata don ta san matsayinta. Domin kuwa idan ma baka faɗa mata ba, ni zan faɗa mata da kaina.
Da dai ya fi.
Ni kuwa akwai abin da yake ɗaure min kai dangane da lamarin kamfanin Al'amin.
Me kenan?
Kana nufin duk abubuwan da suka yi ta faruwa har yanzu Al'amin bai zargi komai ba?
Ƙwarai kuwa, ba abin da ya zarga. Kuma ba ma yanzu ba, har zuwa gaba zai iya zargan komai ba. Saboda ya riga ya yadda da ni fiye da yadda ba kya tunani. Ko da wani ne ya gaya mishi wani abu a kaina ma ba zai yadda ba.
To ya aka yi ka samu damar riƙe ragamar kamfaninsa bayan ya samu haɗari?
Wannan abu ne mai sauƙi. Saboda shi da kansa ya ɗaura ni akan ragamar kujerarsa bayan ya samu hatsari. Dama kuma na san abin da zai faru kenan.
Rayyan, ka fi kowa sanin cewa ba zan iya ci gaba da gudanar da dukkan ayyukan da suka shafi kamfanina ba. Don haka na yanke shawarar kai ne za ka zauna a madadina, ka ci gaba da kula mana da kamfani.
Ni kuma? Ta yaya haka zai yiwu?
Sanin kanka ne, ba ni da wani ɗan uwa ko amini wanda ya san sirrin kamfanina fiye da kai. Don haka kai ne ya fi cancanta ka maye gurbina.
Gaskiya a tunanina yana da kyau a ce a samu wanda ya fi ni ƙwarewa. Saboda ko babu komai ka gani mutum ne wanda nake da zafin rai. Kuma ba na tunanin idan ni zan ja ragamar kamfani ba lallai na samar da irin nasarar da kai ka samu ba.
Ba zai yi mu ɗauko wani wanda ba mu san shi ba mu ba shi irin wannan matsayin. Dole sai dai ɗan uwa ko shaƙiƙi.
Duk da haka dai yana da kyau ka sake tunani, sannan kuma yana da kyau a yi dogon nazari kafin ka yanke irin wannan shawara.
Na riga na gama nazari na, na yanke. Kai ne zan ɗaura a matsayina. Ba na buƙatar sake wani sabon tunani.
Komai ya dawo hannuna. Kuma yanzu duk wadda na san zai iya bani matsala a wannan kamfanin, na kore su ɗaya bayan ɗaya. To kin ga kuwa nan ba da jimawa ba na tabbatar da cewa komai na kamfanin zai iya zama mallaki na.
Ka yi ƙoƙari sosai, amma kuma ka kashe maciji ne baka sare kanshi ba.
Me kike nufi?
Farhana na tare da mu. Kar ka yi tunanin dan ta aure ka za ta mara mana baya mu aiwatar da ƙudurinmu akan tsohon mijinta.
Kada ki damu da Farhana, ai tana ƙarƙashin iko na ne. Duk abin da nake so na yi da ita, na san yadda zan yi da lamarinta.
Ban taɓa tunanin Rayyan zai mun haka ba. Ban taɓa kuma tunanin cewa haka zuciyarsa take ba. Na yarda da shi fiye da kowa a duniya. Kai, Lallai mutum abin tsoro ne. Duk yadda ka yadda da shi, ka aminta da shi, bayi da tabbas. Sai ka ga yadda za ku ƙare.
Ni yanzu na zo ne in faɗa maka ba zan koma gidansa ba. Idan da na ce maka zan koma, to yanzu ba zan taɓa komawa ba, saboda daga ni har kai duka neman rayuwar mu yake yi.
Ba zan ga laifinki ba in kin ce ba za ki koma ba. Amma ya zama wajibi ki daure ki koma. Komawar ki gidansa shine nasarar mu a yanzu. Saboda ta wannan hanyar ce kaɗai za ki iya tattara mana hujjojin da za mu dogara da su wajen kaucewa makircinsu. Farhana, don Allah ki yi haƙuri ki koma.
Ba komai.
Adawa, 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 adawa.
Haba Umita, har zuwa yaushe zan ta zaman jiran kuɗi kina ce min ba yau ba gobe ba? Me kike so in kullun yau ki ce min a'a, gobe ki ce min kaza? Ya ki wannan wani irin lissafi ne haka?
Haba baby na, yanzu duk ƙoƙarin da nake baka gani?
Ƙoƙari? A haka? Wani irin ƙoƙari kike a haka? Babu wani ƙoƙarin da kike yi. Akan miliyan 100 kin kasa yin komai? Ina wayewarki? Ina kissanki a matsayinki na ya mace?
Da ni da kai ba za mu rabe ba.
Kin ga baby, Idan kin gaji da ni, kawai ki fito ki gaya min gaskiya. Na gaji da wannan hanyar da kike min.
Yanzu baby ni kake faɗa wannan magana? Baka ji nauyin faɗa min wannan maganar daga zuciyanka ba? Ni zan daina son ka?
To idan ba haka ba, me ke so in ce? Har yanzu kin kasa an so min kuɗi wurin gayan nan, kuma kin san cewa ni su nake jira.
Na faɗa maka, tunda ya ce zai bayar zai bayar, mu ƙara haƙuri. Akwai kasuwancin da yake yi. Har yanzu ba su kai ƙarshe ba. Ya ce da zarar sun kai ƙarshe zai bani wannan kuɗin. Ka san miliyan 100 fa manyan kuɗi ne.
Amma ba a wurin mijinki ba. Ko a tunaninki ban san duk abin da yake wakana a cikin kamfanin ba ne?
Tunda ya ce zai bayar, na tabbatar zai bani. Mu ƙara haƙuri.
Kwana 2 tak zan iya baki. Daga nan kwana biyun ya cika, to ni gaskiya haƙuri na ya ƙare.
Zan yi iya ƙoƙarina, kuma akwai maganar da nake son na faɗa maka akan Biliya. Kar ka saki baki kai ta faɗa mai sirrinmu, zai iya juya mana baya ya ci amanar mu.
Na san zai ci amanar mu. Shi yasa ma na saki baki na gaya mishi ba ni da wani buri da ya wuce in mallaki kamfanin.
Ka faɗa masa kana so ka mallaki kamfani?
Ba ni kaɗai ba, har da ke. Na faɗa masa cewa ba ki da burin da ya wuce ki mallaki wannan kamfanin.
Ka faɗa masa ina so na raba shi da kamfanin? Baby, ta yaya za ka faɗa wa Biliya irin wannan sirrin?
Saboda ina so ya je ya faɗa ma Rayyan, saboda na san munafiki baya taɓa cin abinci a gida ɗaya.
Adawa.
Rigiji gauji, babban goro sai bagogin ƙarfe, ramin kura sai 'ya'yanta, ɗan bushiya ba a maka dundu, kan baƙar tinkiya ko an babbake ka da sauran gashi. Allah ya faranta, Allah ya zama gata, Allah ya taimake ka. Akwai wata magana da nake so na sanar da kai.
Biliya.
Amma ina mai tabbatar maka da cewa wannan magana za ta jijjiga ka, domin baka taɓa tunanin haka ba. Allah ya baka wuri.
Biliya, me kake so ka faɗa min?
Wato ina Sultan ɗan uwan matarka. To ina mai tabbatar maka da cewa ba ɗan uwanta ba ne, saurayinta ne.
To.
Adawa, adawa.
Ka tabbata?
Ƙwarai da gaske ranka ya daɗe. Domin yanzu zancen da nake maka ma yana ƙoƙarin haɗa kai da ita domin su ƙwace maka wannan kamfanin naka da ka sha wahala kafin ka mallaka.
To.
A ranka ya daɗe, na ga walwala a fuskarka kamar baka damu ba ranka ya daɗe. Wannan fa babban matsala ce.
Wallahi ni abin ma dariya yake bani. Amma idan har Sultan yana ganin cewa zai iya haɗa kai da matata su cuce ni har suna tunanin za su ƙwace kamfani a hannuna, to shikenan, su jarraba su gani. Ga fili ga mai doki, zan so na ga yadda gasar zai kasance.
To, Shikenan.
Je ka kira min Habiba.
To, an gama.
Wannan maganar da ka faɗa wa Biliya, baka tunanin za ta rusa mana duka plans ɗinmu? Me yasa za ka faɗa mai?
Saboda ba shine plan ɗin mu ba. Mu lissafin mu shine mu anshi manyan kuɗaɗe, ba mu anshi kamfani. Kin kuma san cewa shi munafiki ne, dole zai je ya faɗa mishi. Idan ya faɗa mishi, zai yi gabas, mu kuma za mu yi yamma.
Ai baby, har na ji tsoro. Amma baka tunanin akwai kasada a cikin wannan?
Dan kasada akwai kasada. Amma dole sai mun kawo lissafin da ya fi nashi, saboda Rayyan mutum ne mai matuƙar wayo.
Haka ne, amma kana jin ko da Biliya ya faɗa masa zai bani wannan kuɗin da na nema a wajensa?
Eh, dan kuɗi zai yi da kuɗi, saboda ba cewa kika yi baki takardun kamfani ba.
Baby na kenan. You are very smart.
Kai, wait, wait, wait. Ina za ka je?
A kai waye kai za ka tare ni?
Waye ni? Ka ga nufin ka ce waye ni?
Eh.
Ina za ka je?
Malam.
Samu oga dai.
Gunwa za ka je?
To.
Je ka samu oga.
Ni din ba ku san waye ne ba ne da kake tambaya na gurin wa zan je?
A ai ba ma buƙatar mu san kowa, umarni aka ba mu, duk wanda zai shiga ciki sai mun yi sacin sa kafin ya shiga.
Ok, shi ne ce maka idan na zo kai sacin ɗina?
Kwarai kuwa, cewa ima ba kai ba, duk wanda zai shiga sai an yi sacin ɗinsa kafin ya shiga.
Ok, go ahead.
Sajan. Search. Search complete. Normal? Okay.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Bismillahirrahmanirrahim. Na shigo na ga ma'aikata a gidan nan. Wa ya kawo su?
Ni ne na sa a kawo su domin kare kai.
Kare kai kuma? Sai ka ce kana zargin wani zai cutar da kai, kai da kake zaune a gida ba ruwanka da kowa, ba ma mai ganin ka?
A wannan zamanin ba sai ka cutar da kowa ba za a cutar da kai. Ta yi waɗanda kai wa halacci su juya su zame maka abokan gaba.
Da wannan dan wannan mutum abin tsoro ne.
Tabbas haka ne, mutum abin tsoro ne.
Ka kira ni ka ce na zo kana son gani na. Shi ne ce bari na zo, Allah ya sa da lafiya.
Lafiya kalau. Dama na kira ka ne domin in jiya maganar mu da barista, saboda ya kamata ya zo mu zauna mu ciccike takardun nan.
Haba, barista tun yaushe na kore shi.
Ka kore shi? Lauyan kamfani ne fa. Ya za a ce ka kori lauyan kamfani ba tare da na sani ba?
Eh, saboda shi ga rashin iya aiki, ga musun tsiya, gaba ɗaya bai ma san me yake ba, shi yasa kawai ne fayarin ɗin shi.
Ko ma me ya yi, baka da ikon da za ka kore shi ba tare da sani na ba.
A'a. Iko nake da ikon da zan kore shi tun da kaga ai yanzu ni ne MD a kamfani, ko ka manta?
Haka ne. Ka san abin da nake so na yi?
A'a. To shikenan, ba matsala, Allah ya kai mu gobe.
Ina so zan koma ofis ɗina gobe, kai kuma za ka koma ofis ɗinka.
Mijina, lafiya na ganka a zaune ka kasa barci?
Akwai matsala gagaruma.
Me yake faruwa?
Wannan masakin ne na je gidansa jiya ke can wai zai koma bakin aiki.
Al'amin?
Eh, shi ya gaya min cewa gobe da safe zai koma bakin aiki, saboda haka ni ma na koma ofis ɗina.
Zai dawo aiki gobe? To me hakan yake nufi?
Ya hakan yana nufin cewa ba zan taɓa samun daman da zan cimma burina akan abubuwan da na sa gaba ba kenan.
In haka ne, me zai hana ka dakatar da shi, ka hana shi zuwa gobe?
To ta yaya?
Da yake da lafiya ma ka tsara duk abin da kake so kuma kai nasara, bare kuma yanzu da bashi da lafiya?
Kinga, yanzu a halin da ake ya tsaurara matakai, don yanzu maganar da nake miki ma, da gidansa da kuma inda yake zuwa ya zuba matakan tsaro.
Kenan ya fara tsoron akwai abin da kake ƙoƙarin shiryawa?
Ƙwarai kuwa, hakan yana nufin cewa ya san wani abu da bai kamata a ce ya sani ba.
Ina da plan.
Yi sauri ki gaya min, sweetheart, wani irin plan kike da shi?
Ina da hanyar da za mu bi ka hana shi shiga kamfanin gobe.
Wace hanya kenan?
Amma ya aka yi gobara ya faru a ofis ɗina?
Eto, ni ma ban sanya aka yi ba. Amma yanzu dai haka na sa an kama securities ɗin da ma'aikatan da wa'inda suka yi duty jiya. Gaba ɗayansu na sa an kama su. Wannan shine halin da ake ciki yanzu haka.
Adawa, adawa.
Yanzu kana nufin komai ya ƙone kenan?
Wallahi komai ya ƙone, kuma wannan ba ma shi nake ji ba. Har da takardun sabon kamfanin nan da muka siya shi ma yana ciki. Abin mafi muni ma a ciki shine yanzu wani zai iya zuwa fa ya claiming ya ce kamfanin nashi ne, ba mu da proof, ko kuma idan mun tashi saidawa a ce ina takardun kamfani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma yanzu Farhana ta sani kuwa, ka sanar mata?
Ah, ba Farhana me, ni ba mata ita nake yi ba.
Ba ta ita kake ba? Me kake nufi da haka?
Ai ni tuntuni na yanke shawarar rabuwa da ita.
Haba Rayyan, idan ka aikata haka ba min adalci ba. Ya kamata ka gane wulaƙanta Farhana tamkar ka wulaƙanta ni ne.
To ni gaskiya ba zan iya zama da matar da ba ta ganin mutunci na ba. Ba ta ɗauke ni ma bakin komai ba. Ni dama saboda kai na yi. Allah ma ya sani.
Kar ku raba mu iya, kada ku raba.
Kai fa ka umarce ni in aure sa, ba wai dan ina so ba. Saboda gaba ɗaya bai dace da ni ba.
Aikin banza. Ni abin da nake so da ke yanzu, ina son na gaya miki ne, daga yanzu na sake ki, ki tafi can ki je ki kwashe kayanki.
Ta kwashe kayanta?
Yes.
Ai sai dai kai ka kwashe kayanka. Ko ka manta cewa gidana ne?
Oh, ni yanzu da ka gaya min wannan maganan ma ka ƙara tunatar da ni. Na manta na sai wani gida ma a GRA, zan je can in je in ɗauki kyakkyawan matata mu je can mu zauna.
Ranar ban kwana ban so na yi nisa da
Ya haƙuri Farhana, laifina ne. Ni ne na jefa ki cikin wannan masifar.
Ai ba laifinka ba ne, saboda kayi ne don ka taimake ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alami.
Nasir, yaushe ka dawo?
Wallahi ban jima dawowa ba. Na samu labarin abubuwan da duk suka faru da kai. Allah sa ka fara ne.
Amin.
Adawa, adawa.
Farhan, ke ce anan?
Wai dama shine Nasir ɗin da kake magana?
Shi ne. Kin san shi ne?
Adawa.
Na'am, salamu alaikum. Malam da Allah.
Amma alaikum salam. Lafiya? Me ya faru?
Wallahi lafiya lau. Da Allah malam, nan gurin zan dan samu mai gyara saboda na dudduba na ga wurin gaba ɗaya sai a hankali.
Me ya faru?
Wala mota ta ce kawai na tada ita amma ta ƙi tashi.
Dama ta taɓa miki haka ne?
A'a, ba ta taɓa yi ba gaskiya, sai yau.
Ok, ba nan kullum motan.
In baka ki kuma. Kai baka nake ne?
Kina tsoron kan gudan maki da mota ne?
A'a malam, ba haka ba ne. Ai gani na yi ko ni da nake mota ta ma na yi na yi ta tashi amma bata tashi ba.
To kika sani ko ni baka nake ne?
To ai malam, tun farko abin da ya kamata ka ce min kenan, kai baka nake ne.
Amma ke baki ga kama ba?
Gaskiya dai yanayin ka bai nuna min cewa kai bakanike ba ne. Gashi.
Cira nake.
Amma me ya samu motar ne take mutuwa?
Laifi kika yi mata. Yanzu abin da za yi, ki bani namban wayanki. Duk sanda ta bata miki rai sai yanzu in gyara miki.
Wato wayo zaka min kenan.
Baki yarda ba kenan.
Ba wai ban yarda ba ne, gaskiya ce.
Ina ga duk da haka kamar na cancanci ki bani namban wayanki.
Gaskiya dai sai dai in ce maka kayi haƙuri saboda mutanen da na sani ne kaɗai nake ba ma namba ta.
To amma dai ko ba komai a gaya mun suna.
To, sunana Farhana.
Wow, nice name. Sunana Nasir.
To Malam Nasir, na gode sosai.
Ba matsala.
Sannan ku da zuwa Hajiya, sannan ku da zuwa.
Halil, ƙawata, wallahi na samu a nan ba sai mun je can ba.
Dadi, kaga kayan da nake faɗa maka wallahi su ne.
Alhaji, to ni ma fa gaskiya ba zan zo a 'yan rakiya ba.
To ai wannan mai sauƙi ne. Ke ma ki duba ki zaɓa ki darje. Kina ganin kaya kamar karas?
Ni dai buri na kawai a mana hoto a nan wajen.
Al'ansar
Lallai kuwa, Al'ansar Furnitures and Interior Decoration mun tanadar muku kayayyaki ingantattu daga Turkey.
Yana nan a number 1 gidan Samir Ahmad, ɗan Tata Garden Estate, Hospital Road, Nasarawa GRA, Kano. Ko ku same mu a kan lambar waya 08026030926. Al'ansar Furnitures and Interior Decorations. Takenmu shine ko yaushe a shirye muke.
Ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya.
Shin kun san cewa kimanin kaso 30 na kasuwancin da ke gudana duniya yana gudana ne ta hanyar yanar gizo? Limhaj Data Connect ita ce ginshiƙi da za ta baku damar inganta kasuwancinku da raya zumunci, kai har ma da sabanta kuɗin DSTV, wuta da manhajar Limhaj Data za ku iya sayan pin domin duba sakamakon WAEC, NECO har ma da JAMB. Mijina matafiyi ne, amma a koda yaushe ina cikin farin ciki lokacin da muke video call da shi domin san ba tasgaro, kuma hakan yana faruwa ne ta hanyar amfani da Limhaj Data app. Lectures ina a ko'ina ina iya. Ga mazauna ƙasashen waje, albishirinku, shin kuna da labarin cewa manhajar Limhaj Data ta fito muku da mafita, wato Smile, Alpha da Kirani, domin inganta kasuwancinku a cikin sauƙi da rahusa, kana da raya zumunci da kuma kulla danƙon soyayya tsakaninku da masoyanku na nesa da kuma kusa? Manhajar Limhaj Data ya samar muku da USSD code, wato *384*15055# domin siyan data ko airtime ba tare da internet connection ba. Shin ka san abubuwa guda shida da manhajar Limhaj Data suke da su da suka tsere wa tsaransu? Manhajar Limhaj Data ba sa laƙuba ko cire charges yayin tura kuɗi. Manhajar Limhaj Data shine application na ɗaya da yake da tsarin saurin dawowa da customers kuɗinsa yayin da aka tura kuɗi tare da kuskure. Limhaj Data shine application na farko da ya samar da sabuwar fasahar da zaka gane ƙarfin network na kowane tsari na data kafin ka siya. Application ɗin Limhaj Data yana da sauƙin sarrafawa domin babu hayaniya a cikinsa. Ingantacciyar data mai inganci, a jima ana amfani da ita ba tasgaro. Suna da cikakkiyar kulawa ga kwastomominta ba dare ba rana. Domin sauke manhajar Limhaj Data app, idan iPhone kake da shi ka shiga Apple Store, idan kuma Android kake da shi shirin kalau ka shiga Play Store. Domin samun su kai tsaye, kamfanin su yana unguwar Rimi. Building number 2, Office F3, Bureau de Change House, daura da Hamdala Hotel. Ko kuma a tuntuɓe su a lambobin waya kamar haka: 07069792043 ko kuma 09015064863. Sai kun zo.
Farhan. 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 Ashe zan iya gane ki.
Nasir.
Farhan.
Ya kake?
Wallah alhamdulillah.
Masha Allah.
Ashe baki mance da ni ba.
Ya za a yi in mance da wanda ya taimake ni?
Farhan.
Na'am.
Na ji daɗin sake haɗuwa da ke. Tun sanda muka haɗa wancan lokacin, mu sake haɗuwa ba. So bayan mun rabu, kin tafi min da zuciya.
Ka yi haƙuri, tunda yanzu mun sake haɗuwa, kaga gwara in dawo maka da zuciyarka ko?
Ban gane ba.
Ka yi haƙuri, ina da miji.
Miji?
Gashi can a mota ma yana kallon mu.
Ranar ban kwana, ban so na yi nisa da maso.
Ƙaunar taki so take ta tsayar da mu. Da Allah ki je ki ce mata zo mu tafi.
To. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
In kin gama ya kamata ki zo mu wuce.
Okay. To, sai an jima.
Ɗan wata ji mana.
Sani da ya aka yi?
Waccan kawar taki.
Na nuna ina son ta, zan aure ta. Amma ta ce wancan wanda kuke tare shi za ta aura. Shin haka ne da Allah?
Da gaske ne, haka ne, shi za ta aura, yayana ne ai.
Kar ku raba
Shikenan, sai an jima.
To sai an jima.
Dama ka santa ne?
Alami, ita ce yarinyar da nake baka labari, na ganta ina son aura. Amma sai za ta aure yayan ƙawarta. Shi ne ta guje ni. Kai ta aura dama?
Eh, ita ce wacce na aura. Yanzu kuma daga baya sai Rayyan ya aure ta bayan na rabu da ita. A yanzu kuma ya rabu da ita bayan ya auri ƙawarta wacce ka gansu tare. Kuma hakan ne ya sanya yake yin abin da ya ga dama.
Alami, akwai abubuwa da yawa da suke faruwa da kai baka sani ba. Kuma daman na yi tunanin Rayyan zai yi wani abu makamancin cin amana. Don haka lokacin zan yi tafiya, na sa barista ya sa ido a kansa.
Ai yanzu haka ma ya kori barista.
Na san komai don muna communication da shi barista, ba abin da ba ya gaya mu. Shi sa ma na dawo.
Adawa, adawa.
Ke Ummita.
Ni kake kira da sunana garan gatsai ba wani girmamawa, Biliya?
Dole na kira ki da sunanki domin ranar wanka ba a ɓoyin cibi. Domin kin san wannan Sultan ɗin da kika amincewa ba ƙaunar ki yake ba. Wallahi baya ƙaunar ki. Sai kin samo kuɗin kin bashi, kin gama shan wahala ya cinye, ba za ki amfana da komai ba. Kin ga kin tashi fankan faiwa kenan.
Shi ya faɗa maka haka?
Ba za ki gane ba. Kuma ba wai dama na faɗa miki ba ne don ki gazgata ni. A'a, a'a. Na faɗa miki ne kawai domin na sauke dakon da ke cikin raina na soyayyarki.
Soyayya? Biliya, soyayya da ni? Baka san ina da miji ba?
Mijin banza? Waye mijin? Ba MD Rayyan ba ne? To da mijin naki da kike so, da saurayin naki da kike so a ɓoye, duk cikinsu ba wanda yake son ki tsakani da Allah. Dukkaninsu yaudarar ki suke yi.
Maciya amana? Ban gaskata abin da kake faɗa min ba.
Kin ga Ummita, abin da nake so da ke, duk ki watsi da waɗannan mayaudaran, ki dawo gare ni. Ni ɗan nan ƙaunar ki nake tsakani da Allah, ba kuma yaudarar ki nake ba.
Na kasa yarda da abin da kake faɗa min.
To, shikenan. Dama an ce mai rabon shan duka baya jin bari.
Dakata Biliya. Kar ka tafi ka bar ni cikin ruɗani. Ban gane abin da kake nufi ba.
Bari in nuna miki hujja. Riƙe nan, kara a kunne.
Na yarda da maganar ka Biliya, amma don Allah ina neman shawararka, ta ina zan bullo wannan abin?
Akwai ta yadda za a ɓullo masa, amma gaskiya ba zan gaya miki ba sai kin ɗaukan mu alƙawari.
Me alƙawarin da kake so na ɗaukar ma?
Ba wani alƙawari ba ne. Ina so ki tabbatar min da cewa idan mun gama da Sultan za ki rabu da Rayyan ki aure ni.
In dai wannan ne Biliya, ta kwana gidan sauƙi. Na maka alƙawarin in dai muka gama da su, zan rabu da su duka na dawo gare ka.
Wannan ba wani abu ba ne, domin ina mai tabbatar miki da cewa gobe iwar haka Sultan ya bar duniya. Domin sai mun kawar da su ne ɗaya bayan ɗaya tun za mu samu cikar muradinmu ni da ke.
To ba damuwa.
To shikenan, ni zan wuce. Sai na ji daga gare ki.
Hello, Sultan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah,
Malam Biliya gwamnati.
Ranka ya daɗe.
Ah. Malam Biliya.
To godiya nake.
Kai ne a gida?
Eh, ni ne.
Ya lamura?
Alhamdulillah ranka ya daɗe.
Ah.
Ai tana da ka ce na zo nan na same ka. To ina da yaƙinin cewa ka yi min wani babban tanadi.
Biliya nawa.
Ranka ya daɗe.
Ai yau rana ce ta musamman. Shine dalilin da ya sa ma na ɗauko maka abu mai sanyi don ka sha.
Godiya nake ranka ya daɗe.
Ah, masha Allah. Bari na ɗan ɗauko waya da Allah.
To ranka ya daɗe.
Ja. To ba damuwa. A zan kira ki nan da awa 1 insha Allah. Masha Allah. Sorry, waya da ɗanyi ne wallahi.
Ba komai ranka ya daɗe.
Ah, ya na Na kan baka sha ba ne ai.
San da dawa. Eh.
Ah, sha da Allah haba.
To ranka ya daɗe.
Malam Biliya, ban san me yasa yanzu cin amana ya zama ruwan dare ba. Duk mutumin da ka amince mishi ba wahala ya ci amanar ka.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, butulci. Domin ba mai iya masa sai Allah da ya halicce shi. Kuma ko Allah da ya halicce shi ma yana butulce masa.
Yanzu Biliya, idan ka ci amanar wanda ya ci amanar ka, kana ganin laifi ne?
Ko kaɗan ranka ya daɗe. Domin an ce rama cuta ga macuci ba illa ne ba.
Ina mamakin wanda na aminta da shi a ce shi ne zai ci amanata. Mutum ne ya ɗauko shi daga gadi, baya da komai, daga zairo zuwa hero. Amma shi baya da burin da ya wuce illa ya ga ya ga bayana. Duk kuma fa ba don komai ba, sai dan kawai ya ga ya mallaki masoyiya ta Ummita.
Yallaɓa, kai a tunaninka ƙarya tana taimakon ƙarya ne? To bari ka jin faɗa maka. Duk mutumin da kuka yi tarayya da shi akan ƙarya da yaudara, to ina mai tabbatar maka da cewa akan ƙarya da yaudara za ku rabu.
Kai Biliya, ina so ka sani cewa duk mutumin da ya shiga gabana sai na mutsitsike shi. Ina so ka sani cewa nan da 'yan mintoci kaɗan za ka bar duniya. Ni kuma zan ci gaba da rayuwa da masoyiya ta Ummita.
Kai Sultan, bari ka jin faɗa maka, ba abin da ka isa kama. Me kake takama da shi? Ba kuɗi ba? To ina so ka san cewa yanzu ni ba mai gadi ba ne, ni ma ina da kuɗaɗe. Kuma ka sani rayuwa ta ba a hannunka take ba, har da za ka ka'ide mu lokacin da zan bar duniya.
Biliya, ni kake faɗa ma wannan kalaman?
An faɗa maka waye kai, me kuma za ka yi? Me kake takama da shi? Ba kana tunanin za ka kashe ni ba ne? To ina mai tabbatar maka da cewa ni ma na shirya tsab domin shirya barinka duniya. Nan da minti 2 za ka bar duniya, domin wannan lemon da kake sha ni ma na zuba guba a ciki. Duniyar za ka bari a yau ba sai gobe ba. Yau na nawa kuma abu ya bi jiki. Ka yi haƙuri Sultan, ba makawa sai ka mutu. Kuma ina maka albishir da cewa idan ka mutu ni zan auri masoyiyarka Ummita.
Ci gaba da sararawa muna shan shagalin rayuwa da dukiyarka.
Biliya.
Yallaɓai, ya kake dariya?
Biliya mai gadi. Da na yi tunanin cewa kai kaɗai ne za ka mutu. Amma sai na ga saɓanin haka. Ashe kai ma makiri ne irina.
Yallaɓai, ya za ka mun haka?
Mu biyu za mu mutu. Babu wanda zai amfana da Ummita.
Haba sweetheart, ya za a ce har yanzu muna zaune muna jiran mutane ba su iso ba? Idan ba za su zo ba ne su faɗa mana mana. Ya kamata ka ƙara kiransu.
Kina ji baby? Na fa fi ki matsuwa da mutanen nan su. Wani lokaci idan za ku yi business da mutum ka nuna ƙosawarka, wannan dalilin zai sa shi kuma ya ja ka a ƙasa.
Duk da haka ka dai ƙara kiransu.
Hello Alhaji. Wallahi mu mun gaji da jiran ku fa, don muna ma da inda za mu je kuma na tsaya ina ta jiran ku. Ok to shikenan. Ok to a'a ba matsala na gane. To kin gani? Da ma mun yi gajen haƙuri da shikenan. Already sun zo ma yanzu za su shigo. Yau zo ki zauna. To, sannun ku da zuwa.
Malam ya barka da zuwa.
Barka dai.
Masha Allah, ina takardu?
Ga su nan.
Barista. An duba mu wannan takardu. Ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah sai godiya, ya naku?
To alhamdulillah.
Masha Allah.
My friend, your papers are not original papers.
Barista, are you sure about it?
Yes.
Waɗannan takardun dai su ne original, ku je ƙara dubawa ku gani.
Malam Rayan, a kawo takardu original masu kyau kamar yadda barista ya faɗa. Duk abin da zan yi shi yake. Duk wani abu da zan siya a ƙasar nan, ko a ina ne ma, shi yake shigewa gaba. Je ya duba ya tabbatar da ingancin takardu da aka sai waje. In ya tabbatar mun shi kenan. In ya ce akwai matsala, akwai matsala. In ya ce a'a ɗan abin da za a ƙara kaza ne a kai babu shi, in zai yiwu shi kenan. Amma takardunka ya ce ba original ba. Ni kuma ba zan iya ansan waje takardu ba original ba. Ina buƙatar original da kasu. In ya so albashi sai mu ɗora kasuwancin kamar yadda na yi maka alƙawari, kai ma kuma ka yarda. Bismillah.
Baristan dai shi ya kamata ya ƙara dubawa.
Kaga, wayannan takardun naka, they are not the original copies.
Barista, ina ganin cewa duk wani abu da ya shafi wannan sabon kamfanin da muka siya zai kasance sabo ne ko?
Haka ne yallaɓai.
To ina ganin ya kamata a ce ka tsaya an yi komai tare da kai. Ina ganin hakan zai fi.
Ah, babu damuwa. To amma wani hanzari ba gudu ba. Na ga kamar waɗanda aka siya wannan kamfanin a wajensu suna da alaƙa da Rayyan.
Kana ganin hakan ba zai kawo wata matsala ba?
Insha Allah ba za a samu matsala ba.
Duk da haka, ya kamata a ce lauyan kamfani yana wurin a yi komai tare da shi. In case ko da za a buƙaci wani abin da ya shafi sa hannu ko wani abu makamancin haka.
Babu damuwa, hakan ma yayi. To amma Rayyan, yaushe kuka yi da wannan mutanen za su kawo wannan takardun?
A gobe insha Allah za mu je.
Okay.
Yeah.
To, Allah ya kai mu gobe.
Amin ya Allah.
Ina ganin shi kenan.
Ba damuwa. Wato Rayyan, ina da shawara. Ina ganin tun da wannan takardun da suke hannu na photocopy ne, wannan kuma su ne original, me zai hana ka bani su in kai su banki a ajiye su a can?
Gaskiya ba zan baka su ba. Babu yadda za na ɗau wa'innan takardun na baka su ka kai su banki, ba zai yiwu ba.
To amma dai ka san duk wasu original copies takardu, duk wani document da ya shafi kamfani, banki ake kai su ajiye su, Rayyan.
Eto, wannan da kace magana, yanzu wani era muke wadda akwai gurare da aka tanade su ma musamman don ɓoye document masu muhimmanci kamar haka. Saboda haka ni ina da yanda zan yi da su.
To, wannan tsarin ka ne, amma ni a matsayina na lauya na wannan kamfanin, ina ganin ba zan aminta a ce original copies na takardu su zama a hannunka ba.
To ai wannan tsarin ka ne, kuma lokacin Al'amin ne kuke kai wayannan takardun banki. Yanzu kuma ka gani ne MD, so ni bana tare da wannan tsarin.
Ok. Wato in na fahimce ka dai, ganin oga bai da lafiya shine kake so ka aikata wannan. Amma bana so ka sani wannan tamkar cin amana ne.
Ni kake gaya wa haka? Barista?
Gaskiya na gaya maka.
Ni?
Kwarai da gaske.
Ok. Na san inda matsalar take. Ku yi haƙuri, ku bani zuwa gobe. Insha Allah zan kawo muku original copies ɗin.
Rayyan, kasuwanci ba a yin shi da sanyi. Idan za ka yi kasuwanci na biliyoyin kuɗi, kakan yi shi ne da gaske da kuma kazar-kazar a jikinka. Amma abin da mamaki, a ce a zo an yi kasuwanci na biliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi, a ce wai baka iya kawo original document ba. Ta yaya zan yi da kai har in zuba biliyoyin kuɗi na a account ɗinka? Kuma wannan kasuwanci ka san sahihi ne aka yi shi, ni zan mallaki wajen. Shi kenan ka bani fake lokacin da na tafi da su a matsayin na saka maka kuɗi. Nes in dawo da me in zan sayar da wani, ko kuma ni in zan yi amfani da shi ana neman wani abu a cikin wajen don a tabbatar da cewa nawa ne. Ban da hujjar da zan kawo waɗannan a matsayin original takardu. A'a, ban zaci za ka yi haka ba. Yadda na ganka na zaci kai mutum ne mai kazar-kazar. So wannan kasuwancin zai tsaya na kamar yadda ka faɗa gobe idan Allah ya kai mu. Idan ka kawo original papers document sai ka min waya. Ka min waya za mu zo su ma mu ƙara duba su. Kuma bacin ingancin mun duba su ma sai mun tura an mana bincike a kansu. Allah kai mu gobe. So a gyara.
Insha Allah. Na gode.
Ba matsala. Sai an ku.
Ok, ba laifi.
Barista, za mu iya wucewa.
Adawa, adawa, adawa.
Haba sweetheart, me yake faruwa ne wai? Ya za a yi mutane sun zo an gama tsara business da komai da komai kuma ya zama na takardu fake ne? Ka faɗa min wai me yake faruwa ne?
Wato duk tsawon lokacin da aka ɗauka, takardun gaba ɗaya suna hannuna. Na ja bakina na shiru na basu a wajena ne Saboda na fahimci Oga Rayyan yana neman su ido rufe. Idan har na ɗauke su na kawo maka, to gaskiya na san babu yanda za a yi baka da su, zai bi dare da rana sai ya raba ka da su.
Hakika ka ceci kamfani daga fadawa gagarumar matsala. Ka riƙe amana. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin. Amin. Sannan Al'amin, magana ta biyu, mun gama zantawa da likitocin za su yi maka aiki. Insha Allah nan da kwana 2 idan muka samu biza za mu wuce da kai zuwa Malaysia.
Gaskiya kun kyauta. Allah ya saka muku da alkhairi.
Gaskiya ne.
Kun nuna min cewa ku ne masoyana na gaskiya na hakika.
Gaskiya ne.
Allah ya saka.
Insha Allah za ka warke, za kuma ka miƙe da ƙafafuwanka biyu biyu kamar da kake a baya. Insha Allah fiye da bayan ma.
Na gode.
Allah ya baka lafiya.
Allah ya baka lafiya.
Amin.
Insha Allah za ka miƙe. Insha Allah.
Allah ya yarda.
Ina maka magana za ka tafi ka bar ni? Aurenka bai tsina namun komai ba a rayuwa. Gaba ɗaya baka da nasara a rayuwarka. Baka sanya ake cimma buri ba. Gashi ni ma rashin nasarar ka ta shafe ni. Gashi nan yanzu ba mu da komai, duk abin da ka taɓa ya lalace. Kamfanin ma da kake ta ikirarin za a siyar mu samu kuɗi, ashe duk ƙarya ce, takaddun ma ba sa wajen ka, komai ya ƙare.
Ni za ki wa bitilci? Ni kike gaya wannan irin maganan banza? Ni za ki wa cin amana?
An gaya maka me za ka yi? Na riga da na tabbatar da baka da komai, don haka babu matakin da za ka iya ɗauka.
Ni za ki wa iskanci? Ummita! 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 Ummita!
Kawo hannunka.
Inna lillahi.
Kawo hannunka mana.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Oh, yo, inna lillah. Alamin. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ina gajiya gida. Alamin. Lafiya kalau.
Kaga Musa dan
Allah na gode maka.
Umma, kin ga yadda ɗan ke dawo ya samu lafiya.
Wallahi alhamdulillah Al'amin, alhamdulillah sauƙi ya samu.
An dawo lafiya?
Lafiya ta samu Farhana.
Ku shiga mu je, ku shiga. Alhamdulillah ala kulli halin, Allah na gode maka. Wayo Allah na daɗi.
Adawa, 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 adawa.
To, wannan aya ce ta sauka a kanku. Kowane tsanani yana tare da sauƙi, musamman idan aka yi haƙuri. Kun fuskanci jarabawa da ƙalubale iri-iri na rayuwa. Amma da Allah ya sa kuka yi haƙuri, yanzu gashi komai ya zama tarihi. Sai mu gode wa Allah.
Haka ne wannan.
Za ga wannan bai kamata a samu wani lokaci da za a bata sosai ba. Sai ku yi shawara. Lokacin da kuke ganin ya dace a ɗaura auren. Idan kuka yi shawara sai ku sanar da ni.
Insha Allah.
Allah muku albarka.
Amin.
Bari ƙyale ko?
Duk wannan kwalliyan fa.
Ke ma kin san naki ne. Yanzu kin dai ji abin da baba ya ce ko?
Na ji.
Yanzu nawa zan biya kuɗin sadaki?
Kawai ka bada miliyan 100, ai sun isa.
Sun isa? Kin tabbata?
Na tabbata.
To yaushe ne ya kamata a sa ranar auren?
To, kamar nan da shekara 10.
Shekara 10 kuma?
Sun yi kaɗan ko?
Wato kina so kenan a sake mai da ni asibiti in kwanta ko?
Rufa min asiri, ni ba haka nake nufi ba.
To ya kike nufi?
To, kamar dai nan da awa 24 ya yi maka, gobe Friday.
Yau wato ko ke ba? Kin ga har kuzari na ya daɗa dawowa yadda ya kamata.
Allah.
Allah kuwa.
Yi salati 10 gaisuwa ga
Sallallahu alaihi. Salati 10 ga annabi. Fatiha.
Congratulations abokina.
Na zama ango.
Na rantse da Allah ba zan zauna da Ilham a matsayin kishiya ba.
Ya kamata mu fuskanci gaskiyar da ba masu domin samun makomar da muke so.
Ai babu wani alkhairin da ke cikin auren wanda ba na so.
Ilham, me yasa wannan canjin ya zo kwatsa? Daga masoyi zuwa maki a dare ɗaya.
Ba zan taɓa rabuwa da Ilham ba.
Kai ba mutumin kirki bane. Baba, ni ba babanka bane. Ka yi nasarar hurewa 'yata kunne, yarinyar da na kwashe kusan shekaru 20 na ba ta tarbiyya.
An kyabata. Santa nake kuma ya sai na aure ta wallahi.
Na ce ƙarya ne, ba na jin tsoron kowa. Na zo ne a bani matata in tafi da ita.
Wannan labari kamar labarin littafi wanda ba gaskiya ba.
Ko da ku mutuwa za ta yi sai ta auri Jabir.
Baba, dan Allah dan Annabi.
Idan kika yi min wata magana sai na tabbata na tsine miki a gidan nan.
Mahaifina ba shine ya halicce ni ba, da haka ni ma ina da nawa 'yancin.
Amma fa shine ya sanadiyan zuwan ki duniya.
Sanadin zuwa na duniya zaɓin sa ne ba nawa ba, amma aure zaɓi na ne ba nasa ba.
Anya kuwa Ilham 'yata ce?
Cewa shi zai ɗaura auren, yanzu ga baki ɗaya maganar auren tana hannunsa.
Aikin rainin hankali dai, tunda ba za ka iya gaya mun baka sona ba, to amsar ita ce kana sona, kuma wallahi zan yi duk yanda zan yi in ga na samu abin da nake so.
Amma dai kin san wannan rigima ce kika ɗauko ta ko?
To wallahi zan kunno wutar da za a daɗe ba a kashe ta ba a gidan nan.
Wani ma ku banza ba ku.
Kai waye mahaukaci, fita daga ido na, yan sai in sassara ka.
To ita ma zinarin ai ba muharrama ka bace ba, akan me zaka goya ta a bayan mashin ɗinka kuna tafiya tana gogan jikinka?
In ke ƙara taɓa birnin ko a bakacin aurenki.
Wato namiji haka yake kwata-kwata, shi ba shi da amana?
Akwai rashin adalcin da ya wuce a ce ranar daren amarcin ki ki fita ba tare da izini na ba.
Ina mai tabbatar maka da cewa Ilham ta wuce. In dai ka ga na rasa Ilham, sai dai in bana numfashi a doron duniya.
Na yadda in rasa komai in dai zan samu Sultan.
To ai idan kika rasa wasu abubuwa, shi kanshi ba zai buƙaci zama da ke ba.
Duk wanda zai bani shawarar in rabu da Sultan, to ko baya ƙauna na, ko da ku iyaye na ne kuwa.
Me ya kai Haris gidan su Safina? Sannan me ya kawo shi gidan nan?
Amma Allah ya tsine maka albarka, Haris.
Dama baki rabu da Haris ba duk da cewa kin yi aure?
Ina so ki taimaka mu Yasmin ta kashe aurenta, ni in aure ta.
Ban taɓa ganin irin rashin adalcin da kake shirin yi min ba a cikin gidan nan.
Akwai abin da daga farko ne niyan ɓoye maka shi akan matarka, wanda yanzu ya kamata a ce ka san shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ita ce kanwar taka?
Eh, ita ce.
Lalle an samu matsala.
Wace irin matsala?
Ai wallahi wannan yarinya ita ce na gansu ita da Haris suna fasikanci a cikin hotel. Hotuna da bidiyo da nake da su na rikobarin ɗinsu wannan Allah yawa da su.
Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ku zan kashe shi wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi haka kike? Amma Yasmin kin ban mamaki wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Littafin ciki wani saƙo ne mai wuyar a ganewa.
Adawa.